Uzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kai magana, kai tambaya cewa mun yi taro a Faskari. Eh, gaskiya ne, mun yi taro ƙarƙashin jagorancin Sadaukin Hausa, mai girma Alhaji Hamsu na Faskari, wanda ya ɗauki ɗawainiya ta ba da tallafin kuɗi fiye da naira miliyan 50 domin a yi addu'a a kuma yi ma gwamnatin Malam Dikko Umar Radda fatan alheri. Taron ba siyasa ba ce zalla. Abubuwan da ke faruwa a yanzu akwai buƙatuwa kowa ya hito ya ba da gudunmuwar da zai iya yi, musamman wajen addu'o'i. Domin ga ita addu'a in aka yi ta aka haɗa ta da sadaka, to Allah na ansa ta da gaugawa. So abubuwan da suka faru shine mai girma shi Sadauki ya ɗauki ɗawainiya a ƙaramar hukumar Faskari, ya je ya wannan addu'a. Kuma na san mutane da yawa sun koyi, dan ko a ƙaramar hukuma ta Musawa, shi ma ɗan majalisar mu na jiha, Honorable Lawal Awai, shi ma ya ɗauki irin wannan ɗawainiya. Ana yin addu'o'i a local government headquarter, kuma yanzu insha Allah zai ci gaba da yi a duk wani headquarter ta yin wannan addu'o'i. Su addu'o'i ga mu musulmai kowa san tasirin su, kuma ya san kamar rema ce tana tasowa a hankali kuma za ta kiyaye waɗannan al'amura. To shi sanya shi Sadauki ya ba da waɗannan kuɗaɗe sadaka, kuma da inda aka je ma ga taro an ce akwai maganar siyasa ciki, kuma siyasa ta kawo mu, ba a ma dage ba a ce a yi maganar siyasa ko maganar wata takara. A magana ce ta a samu addu'a kuma a roƙi Allah, Allah ya ba mai girma gwamna lafiya, ya dawo kuma ya ci gaba da hulɗoɗin shi na yadda aka saba. Wannan shine tasirin abin da aka yi. Sai dai da yake in aka ce taro irin wannan kuma ga mutane 'yan maganganun na siyasa kila 'yan kaji su, wannan shine da suka ɗan biyo ba, amma dai tasirin abin shine wannan addu'o'in. Eh, kamar yadda na ce musu ko kuma nake gayawa, na ce na ɗan ɗauki mintuna bari in magana kan sharhi yadda 'yan adawa ke magana. Malam Dikko Umar Radda Allah ya sani tunda ya shigo cikin gwamnati yana iya yin shi, kuma kowane ya yarda cewa daidai gwargwado, daidai gwargwado abin da Malam Dikko Umar ya kan aikace aikace a jihar Katsina, lalle ya nuna shi mai ilimi ne kuma ya zo da burin yadda zai taimaka ma al'ummar jihar Katsina. Akwai waɗanda aka yi takara tare da su tun daga su na jam'iyyar APC wanda muka yi takara tare da su, suna nan sun koma da yanzu kamar misali in ka ce waɗanda muka yi takara da su, akwai irin su tsohon sanata Sadiq Yar'adua, wanda ubangida ne shi ga mai girma Dikko a lokacin da ya mai aiki. Shi ma na ga ta ADC kuma ana ta surutai daidai gwargwado, wanda shi ina ganin da girman shi da shekarun shi ya wuce duk irin wannan, amma dai bai hana tun da siyasa ce kuma kila nema ne, ko da ɗanka mutum na iya takara, ko da ɗanka na iya nema, tunda kowane in ya nema aljihun shi zai sanya. To amma dai irin waɗannan wanda mai girma gwamna ke ba dattako yake girmamawa a matsayin wanda ya taɓa mai SLA lokacin da yake sanata, to dole ya kiyaye, sai ya tsare mutuncin shi, saboda duk abin da ya kamata mai girma gwamna ya mai na mutuntaka ne. Ita kuma siyasa tun daga yadda take, so ya kamata kada mutane su zuga shi ya sauka layi. Dan ya sauka layin mu ba za mu kalli dangantakar shi dukkan da shi ba. A dole mu siyasa ya taɓa, tunda har yana iya warewa ya tashi, mu muna iya warewa mai tamu. Amma har ya zuwa yanzu muna mai irin abin nan, tunda ubangida ubangida ne. Na san mai girma gwamnan ba zai so mu riƙa bashi an so shi, amma dai in ya ci gaba ko da gwamnan zai da ko ba zai da ba zai ji, tunda mu aka taɓa siyasa mu mun san sana'a mu aka taɓa. To akwai kuma sauran mutane waɗanda su a wuraren ba damar da ba su samu ba kan wannan matsalar. Amma sai na ga inda waɗanda muka yi takara tare da su na jam'iyyar mu mutum tara, da kuma waɗanda muka zo muka yi takara da PDP da sauran jam'iyyu, kowa ya san Malam Dikko Umar ya yi su cancanta, kuma ya yi su ilimin boko, ya yi su ilimin addini, kuma daga gidajen da ya tun da ya taso dama shi gidansa irin wannan mulki ya samu ko kuma ya sani wanda ya gada ga mahaifin shi irin na mai unguwa ko daga mai unguwa ko magajin gari ko wane ne dai gidansu dama duk sha'anin mulki ne na mutane. Saboda haka nan kuma ga karatun boko ga na addini, kuma kowa ya yarda cewa Dikko na da cancani kan al'amura na kowane irin rayuwa. Ko mene ne ka san Dikko na da cancani kan irin wannan. To ya kaga irin wannan jiha da ta dagule, wannan jarabta ce ta Ubangiji. To tunani na shine inda waɗancan 'yan bani na iya da wancan 'yan sara suka suka samu wannan damai, kuma a yadda wannan jihar Katsina ta zo a yanzu a ce su ne ke ka, to shine na tunanin kaina lallai ba mu san inda jihar Katsina a lokacin za ta koma ba. In shi mai ilimi mai wannan abin da na ba da labari ta yi mai irin wannan, to kai mara ilimi inda ka samu ba a sani ba. Ko hauka wannan hauka na tuburan marara, za a ga hauka na mai ilimi daban yake da na jahili. Shi hauka na mai ilimi in yana yin shi za a ga ko da yaushe na da takardu ya karanta can ya bile ne, za a gan shi haka yake ta yi. A riga ta ai da ka gan shi mahaukaci amma ka san akwai ilimi tare da shi. Shi ko hauka na mai jahilci ko da yaushe dai ka gan shi bisa bola can ya ci kashi can ya ɗauki wancan mushe can ya wancan. Saboda haka nan duka akwai bambanci na rayuwa ga shugabanci. In dai hauka ma akwai bambanci ga irin wannan, to ina ga masu ilimi ga na siyasa. So dole Dikko Umar Radda na da buƙata A yaba mashi kan irin abubuwan da yake ma jihar Katsina. Wannan yan ajizanci na dan adam kuma wannan dole rayuwa ce. Mu kama ba mu kallon laihin mu, mu mabiyan, kullun laihin shugabannin mu muke kallo. Wani laihin daga gare mu yake, mu mabiyan mu ne. Duk abin da aka na ji kwamishinan tsaro na bayani, kowa na da gudunmuwar da zai ba da kan matsalar tsaron nan. An ɗauki mutum ya sa an ɗauki uwa ta mun gani, wani ya sa an ɗauki ƙanne ne mun gani, wani ya sa an ɗauki makota ne. Duk abin da ake, ba wanda zai shigo cikin garin ku ba tare da sanin ɗan garin ku ba. Ko gidanka aka shigo kaga an ɗauke ka, wallahi an bincika, an bincika, akwai ɗan uwanka na jini ko ɗan uwan abokan arziki ko kuma wanda hasada ta yi mai katutu ya ta ya gayyato su su ɗauke ka, saboda shi so yake ka koma ƙasa, baka da shi baya da shi. So kaga kowane akwai gudunmuwar da zai ba da. Sannan akwai garuruwa irin namu waɗanda ƙauyuka da tsoro ya shiga zukatan mutane. Mutuwan nan dai guda ɗaya ce, kowa kuma sai yayi, kuma wanda ya mutu cikin wannan halin ai shahada ce, kuma wanda zai shahada cikin ta ai sai yayi. Ko min dubara ka dai mutuwan nan sai an yi ta. To amma hidi da tona ma su mutanen asiri a ce ga yadda za a yi, kamar yadda na ji kwamishinan tsaro na magana cewa babu wani wanda ya taɓa zuwa ya ba su information na cewa gashi ya zo ya taimaka a ce an yi sunan shi ko kuma an gano irin wannan. To amma su mutanenmu na ƙauye suna da tsoro, saboda su zo su ce wani na cikin wannan hidima, wani na cikin wannan hidima, bai yiwuwa. Tunda bai yiwuwa ka ɗauko, tunda in ka je kaga an kama bandit, wani za a gan shi da kitso, wani za a gan shi ba irin mutanen mu ba ne nan. A mutane ne na can cikin daji wanda ba su da alaka da gari. In dai an shigo gari to kawo su kai. Kuma ko kwanaki na ga wani bandit din ana hira da shi, ce rabon shi ma da ya tako kwalta kusa shekara 5. Duk inda ka gan shi da ya zo zuwa yayi ta'adi a mai da shi cikin dajin nan ya zauna. Su ma rayuwar da suke a cikin dajin ba wata rayuwa bace mai daɗi. Ko ka samu kuɗin ka koma dajin ka zauna menene? So wannan addu'o'i da aka baza a jihar Katsina ana yi, a yi ma gwamna, a yi ma su shugabanni, kuma mu ma kanmu. Tunda duk in gwamna ya samu lafiya ya samu sauƙi, ya kai ka samu sauƙin. So in ka ce kai ma ni ban ma yin addu'a ko menene, to kai ne ba kai ma kanka ba. Amma duk lokacin da aka ce an yi ma gwamna addu'o'i, to kanka kai ma, kuma ka samu dama na yadda za ka tsarkake al'amura. Amma mu mun tabbatar, mu da ke jam'iyyar APC, lallai mai girma Malam Dikko Umar Radda yana iyaka ƙoƙarin shi. Mu dai muka hito inda matsalar nan take ta tsoro ta sha kai tun daga Matazu zuwa Sabo, kullum babu rana. Amma dai mutane na gamsuwa da matakan da ake ɗauka. Amma dai yanzu ne muka dage kuma ƙara koma ga Allah, ko muke roƙon Allah ya ƙara ba mu sauƙi. A duk ko yan jam'iyyar adawa, Alhaji Ali, ba wanda zai ce wai gwamnati ba ta ba. A nan jihar Katsina aka zo aka kaddamar da mashina da motoci Hilux, aka ɗauki NC Watch nan. Daga cikin NC Watch nan ko a fuskar na hidi, akalla ya zuwa yanzu cikin mutanen da aka ɗauka akwai kusan mutum 100 da wani abu wanda sun rasa ransu. Suna da iyalai, suna da yan uwa, kuma an ɗauko su ne don su kare garuruwansu. Bindiga ko yanzu aka ce akwai wai ka hidi daidai wadda aka saya ko albarusai ko menene dan a yaƙin wannan abin, wallahi ko kowane ne, ko shi kwamishinan tsaron hidi ya kintata shekara 2 ba ƙaramin al'amari ba ne. An taɓa tsaye da budget gaba ɗaya na watanni wajen nawa, aka ce duk matsalar tsaro za a tunkara. Kuma a lokacin jihar Katsina kowa na murna, kowa na fatan alheri. Amma ya zuwa yanzu duk abin da ake kan tsaro, to ko wannan satin misali, na tabbata ba gama aka yi ba, kuma ba cewa muka yi ba a ba mu fama da matsaloli ba a yankunan mu. Amma ko shekaran jiya na sa an shiga Matazu, wani gari na Raddawa, cikin ikon Allah abubuwan da mutanen an masu abubuwan da ba yan ta'addan suka yi, amma ansar da aka ba yan ta'addan daga ɓangaren gwamnati, dole su kan sun tausaya kuma sun gane lalle gwamnati na iyaka yanda. Wannan jarumta ce ta Ubangiji, kowa ya gyara halaya shi kaga yadda za a yi. Amma ba komai ya taso ba dan adawa dan ya laɓe da wannan. Da ni abin nan ɗauka, maganar tsaro bai kamata a samu ta siyasa ba, tunda dan banga ko kuma dan ta'adda in ya zo ba ruwan shi da PDP kake, APC kake, me kake yi. A'a, siyasa aje ta lokaci ke gare ta. In ta zo ba wanda ake tsoro ko kuma babu abin da za a ce ba a yi. Amma dai yanzu mu tunkari wannan matsalar da mu yan jam'iyyar da wanda ba jam'iyyar ba, a zo a tunkara mene ne matsalar mu, ya za a yi mu samu sa'a, ya za a yi mu rage waɗannan abubuwan. To idan aka yi wannan, to lokacin siyasa in ya zo, in kana ganin ka taɓa ba da shawara, to kana ma da dama ka hau duro ka yi cewa ai na je na ba malam gwamna Dikko Umar da shawara iri kaza, shine bai ɗauka ba, da an ɗauka da an samu magani. Amma kawai ka shige ɗakin ka, wasu ma suna Ingila, kawai da yake ku yan jarida yanzu duka mobile kuke komi abu, sai kawai mutum ya buga waya ya ba da labari wai Katsina ana kaza. Kai ka gan shi a Katsina, ka gan shi ko jaje ya zo, duk bai wannan ba. Amma kuma shi ke ƙara zuga mutane yana hidin wasu maganganu. To talakawan da ake mulka wallahi ba mahaukata ba ne, sun san abin da ake yi kuma suna gamsuwa da abin da Malam Dikko Umar da ke yi. Wannan duk maganganu ne na yan adawa, saboda shi wanda bai ƙaunar ka ko ruwa ka faɗa ya ce ka ta da kura. In ba don wannan ba bai yiwuwa yanzu ma a gwamnati ko mulkin da ake yi yanzu ba inda baka iya yin shi a bisa ƙasa, a bisa doron ƙasa. Tunda mai girma gwamna kayan ya rubuta takardar hutu, duk mitin da ake sati sati ai da shi ake yin shi. Ko da aka je budget na world a raɗawar da za a je da shi aka yi. Tunda abin nan ne live. Ko abubuwan nan yanzu babu abin da Ko kuɗi da ake buƙata yanzu, manajan banki da wane ne, duk abin live ake yin shi, babu wani abin da za a ce wai ya kwaso, sai dai hidi ne. Kuma ni ina tsammanin masu wannan maganganun waɗanda suke cewa gwamna ya te hutu, na daidai kan idan mutane wannan hadarin ya samu, kuma ba gwamnan ba ne ma, Allah ne ya taimake mu, Allah ya tsira mu da rayuwar shi, tunda motar da aka yi gaba da gaba da ita, amma ga Allah ya tsiratar da shi. Akwai buƙatuwa dole wannan jagane, ko kai yanzu na ɗan adam ya kake kariya dan wannan buge-bugen na rayuwa da hankalinka, balle a ce mai girma gwamna dibi nauyin jihar Katsina. Wasu a nauyin gidanka kawai mata biyu da ɗan ɗaya kaga sun hana ka zaman lafiya, balle jihar Katsina gaba ɗaya. To kuma ga wannan ciwo, ga wannan haɗurra, amma a ciwo bai da damar da zai je dan kar a ce kaza. Ko waɗanda ke magana suna ne shi wanda aka ban ma kujeran ne bai cancanta ba, ko kuma bai yin abin da ya kamata, ba su iya hidin gaskiya, shi su sanya suka zo suka yi. Amma mu mun gamsu cewa Malam Faruk Jobe shi aka yi jihar nan, kuma shi ma ba daƙiƙi ba ne, duk abin da ake ba da na shugabanci ba abin da bai iya ba, ba kuma ba a bashi damar cewa komai yayi. Kuma in akwai wani ƙarin bayani za a ce gwamna ne zai, tunda na ga Faruku Jobe a Bila, na gan shi a ko ina, duk inda yake wakilci full power ya ba da. Kuma babu gwamna a jiha, ni sani na dan tasowa ta siyasa, an ce lokacin mariganyi Umar Musa ya taɓa yi lokacin da ya ba Tukur Jikan shi full power. Amma ni dan sani na, tunda siyasar tamu ta cikin cokali, lokacin mai girma Shema ba a yi wannan ba, cewa mutum ya mataimakin shi handing over na komi da komi. Lokacin Aminu Bello Masari tare aka yi mu da gwamnatin, ban taɓa ganin rana da mai girma Aminu Bello Masari ya bayar da cewa mataimakin gwamna ya riƙe ba, saboda shi bai ma cika wannan tahiye-tahiyen ba, bai cika zuwa ko ina ba. Amma gwamna Umar ɗaya na ba da komi ga mataimakin shi, duk abin da za ka yi don ka zama kana da full yanci na kai ma gwamna ne. Kuma wannan abin yana koya ma rayuwa cewa wata rana zai sauka daga wannan mulkin, saboda haka tun yanzu yana iya ɗaukar hutun wata guda ya ga ba shi ba ne gwamna, dan ta koya mai cewa ga abubuwan. Kuma in ya koma bayan hili a lokacin ne ma zai iya gana da iyalin shi, zai iya sanin menene matsalolin kaza, kuma wani abubuwan zai ƙara karatu, tunda duk in kana shugabanci ko na menene, duk inda kake hidimarka da rayuwarka da kwakwalwarka ai tana nan wurin. So hutu da aka kira kawai an kira ne saboda doka ta ƙasa cewa in za ka yi ta kai kwana kaza. To Allah ya sanya akwai doka da ce cikin kwana kaza ka ba da kaza, ko kuma kai wani handin uba. Amma shi ya sanya. To kuma jiya ma ikon Allah ya dawo, kuma ya dawo da ƙoshin lahiya, kuma yau zai shigo Katsina a ci gaba daga inda aka tsaya. Kuma shi muna yaba mu shi Malam Faruku Jobe bisa ga yadda ya riƙa jai. Na tabbata sai dai shi dan adam, kamar yadda na ce, kullum makiyinka ko kuma wanda bai ma fatan alheri gani yake dan a ce ba a yi daidai ba, an yi kaza, shi za su ke yin wannan magana, amma ba da sun san gaskiya ba. Ito ba a cewa mu ma da yake ba mu rena gamayyar jam'iyyu, misali, tunda mu ma da ita ta kawo mu wannan tahis, amma wanda ta kawo mu ba irin wannan bace. Mu tamu ba 'yan jin haushin mulki ba ne, ba 'yan mulki ya kucce mana ba ne muka haɗu. Tunda lokacin wanda ke jagorancin irin wannan haɗaka mariganyi, Allah ya ji kanshi, Janar Muhammadu Buhari. Duk mulkin da ake na Najeriya Janar Buhari ya yi. Kuma a lokacin aka zo ga ƙasar yadda ta koma, dole aka taru da shi mai girma Wazirin Adamawa da duk sauran waɗanda ka sani, aka zo domin a ƙwaci ƙasar ta dawo inda take. Kuma Janar Buhari ya zo ya iya kan shi an tafi. Amma yanzu gamayyun da kake kallo an yi, wasu mutane ne waɗanda su in ba su suka yi ba, ko mene ne suka yi, ko me aka yi, in dai ba su ba ke yi, to baka iya ba. Tun daga ƙasa baki ɗaya har yanzu zuwa jihar mu. In ka diba David Mark wanda ke shugabantar jam'iyya yanzu, mai zai ga ma 'yan Najeriya wace dama ce bai samu ba? Ya taɓa yin gwamnatin a mulkin soja, ya zo ya yi Senate president kusan sau biyu, na kusa da shugaban ƙasa sau uku, amma duk lokacin bai ce a gyara kaza ba ko kuma ana da matsala. In ka diba wane ne sakataren shi, shi ma tsohon gwamna ne, ya yi kwamishina a jihar Lagos shekara 8, ya zo ya yi minista, ya yi gwamna, amma duk lokacin bai yi tunanin cewa zai gyara kaza ba. In ka tuna da shi mai girma El Rufa'i na Kaduna, wace dama ce bai samu ta Najeriya ba? Amma dai yayi wannan gwamnan, duk lokacin bai hide ya zo ya gyara ba, sai da kawai an zo kila an hana shi mukamin minista ko kuma wani dalili, Allah ya sa ma kila abincin ka ba iya kashi kenan ba, sannan zaka zo ka ce a'a, duk waɗannan mutanen ba su iya ba. To mutane na kallo. Kuma yanzu irin Allah da ya nuna ma shi El Rufa'i da irin su, ba wanda APC bata kada ba inda ya fito. In ka je Adamawai, wannan zaɓen da aka yi by election, lokacin ma jam'iyyar na tashi, an kada mai girma Wazirin Adamawa a cikin Adamawa. In ka zo El Rufa'i, ƙuri'a nawa ka samu? Ya samu yanzu wani kuri kuma za a zo a yi mutane cewa shi yana da. Mu nan jihar Katsina, waɗanda suke jagorancin hidima kamar yadda na gaya ma, ai su ne dai waɗanda suka yi mulkin shekara takwas takwas ɗin. Akwai wanda ya wuce shekara, ya yi sanata, ya yi reps, ya yi kaza. Damar da ya samu irin wannan kusan sau biyar mazaɓin shi na zaɓa ta, amma duk lokacin baka samu dama ba. Ai kamata yi ma a matsayin ka na ɗan adam ka ɗan ba da hili ka ce tunda na iya kai na, ni ɗan adam ne, in akwai wani wanda ke kallon zai iya yin abin da na yi, to ya zo ya jaraba. In aka jaraba ba a yi ba, sai kaga an dawo da kai. Amma ka zo an baka dama, an baka duk abin da ake baka na dama, Allah ya baka.
Baka iya gyara ba. A yau daga ta ɗan sukuce ma shekara guda, a ka dawo a haɗaka, a zo a yi kaza, a yi kaza. Muna nan muna kallon su, muna sauraron su. Mu yanzu abin da mu ya za a yi Malam Dikko Umar Radda ya samu nasara kan wannan tsaron, shi ya hidda mu da siyasa. Amma siyasar na nan mun tara ta, ko muna da abin hidi, kuma za mu ci gaba da hidi. Kuma mun gamsu duk ayyuka da Malam Dikko, tunda yanzu babu ward guda ɗaya da zaka diba, ward 361, wanda zaka ce ayyuka da Malam Dikko Umar Radda yayi ba su kai ba. Yan gyare-gyare na yan kurakure na ɗan adam, Malam Dikko Umar yana social media kowace iri, yana jin maganganu irin namu, muna iya zuwa mu tunkare shi magame ana ta ƙoƙarin gyarawa kayan lokaci. Ba cewa muka yi tunda ɗan adam ne a ce ba kuskure ko ba wani abu, amma dai ana ƙoƙari ta wannan kawai naku ta kowa san Malam Dikko Umar Radda a Facebook da mai ko nan ya gani sai ya ɗauki matakai. Ko da na ga wani abun mamaki, ban sai da aka yi wani almajiri a Ƙorami ya fito da ƙazuwa ana talla, aka tura shi a Facebook, ba a yi awa ɗaya ba ya turo mutanen da za a je duka makaranta a yi masa magani. In ka tambaya da za a yi wannan, saboda haka Malam Dikko duk magana za ka yi yana shiryawa, kuma yana sauraron ta, kuma yana jinta. Ban yadda zai hidi wannan magana ba, saboda abin da ya kashe a lokacin shi, dan ni ban ji ba wallahi. Inda na ji da ina da ansar da zan ba da, amma dai yanzu wurin ka na ji kai ka hiddo sunan shi ka ce ya ce, amma dai zan saurara, in ya ji ni zan sake kiran ka in ji in kawo wannan magana sannan in bashi ansa. Amma ban tsammani wanda aka ba dama na security shekara 8 a ce kuma zai hidi magana cewa maƙudan kuɗin da aka kashe. Duk wanda ka ya ce an kashe kuɗi ga tsaro, to bai ga rashin lahiya ko kuma rashin tsaron abin da yake haihuwa ba. In kana tsammanin an kashe naira biliyan 1 a kan tsaro, kai kana ganin na gwamnati ne aka kashe. To yanzu gari guda akwai garin da 'yan ta'addan nan ke an san naira miliyan 60, miliyan 100 a kan 'yan ƙauye talaka. Akwai inda ke zuwa su yi musu noma, akwai inda ke zuwa abubuwa ga su, akwai maganin da za su shiga saboda akwai hazada da menene, su kona garin, su kona motoci. Ko yanzu an kashe wannan. To yanzu in ka kashe mutum da aka kashe kusan mutum 30 da aka kashe a Malumfashi, in diyar ransa za ka biya, misali diyar ran ta kai miliyan 150. To ashe in an kashe kuɗi an kare wannan, a musulunci yanzu nake gani ina tsammanin ta kai miliyan 150. In za ka miƙa miliyan 150 so 30, nawa za su kama? So ashe in an kashe kuɗi an kare wannan abubuwan bai faru ba, ina ganin mutum bai kamata ya kira ba. Kuma ina takoke tunda magana kuce ta jarida a ce dokta zai hidi wannan magana, amma dai zan saurara kuma zan bi media ɗin in ga in ya hidi da ya hidi zan dawo da kai in baka amsa. In Allah ya yarda muna kai, kuma duk da wannan layi da muke ciki, babbar dai magana ita ce muna kan layin kashe kuɗin, kuma kashe kuɗin ba shi ba ne tasiri. Amma dai yanzu inda muka yi mai da ta'allaka shine addu'o'i da wasan alheri. Addu'an nan ita ke da tasiri. Duk magana kashe kuɗi su na biyu ne daga cikin hidimomin da ake yi, amma dai addu'a kowane ya sani. Na ma na ba da labari a Faskari, Allah Ubangiji da ya halicce mu, wallahi ba mu hinkarin shi ba mu zanna. Wata jarabta ce ta Ubangiji da ya ba mu. Bara kamar yanzu dawa da masara 2,000 suke da 300. Idan ka hiɗi ma mutane cewa dawa za ta dawo 700 ko 800, wallahi sai ka dinga mai karatu na addini sannan zai yarda da cewa eh kai. Amma dai in ka ce 2,000 nan za ta dawo dawa, to sai gashi Allah bana ya dawo da sauƙin abinci naira 700, 800, masara naira 1,000. To wanda Allah da ya wannan abin ya dawo da su cikin shekara guda, wallahi wallahi zai iya kauda mu wannan tsaron cikin mintuna kaɗan. Sai dai in kai takoke ko kuma baka iya sanin wane ne Allah ba. Shi yasa ma hukuma gare shi muke roƙo. Sannan ita kuma ɓangaren gwamnati, kamar yadda ka ce, duk abin da za a rasa in dai za a samu zaman lahiya, wallahi wannan abin ba. To ai mulkin bai yiwa in ba zaman lahiya. Ina wani daɗi ga mulki, wani daɗi ne ga jam'iyya in ba zaman lahiya? To duk abin da aka kashe an ce an samu zaman lahiya, to meye ne kankantar riba shi? A saboda haka duk abin da za a kashe za a yi. Amma dai yanzu mu roƙon mu ga 'yan jam'iyyar APC shine kada a yaudare su a riƙa hidin wasu maganganu suna ji. A dole a fito a gaya mu duniya mu malam gwamna ko kuma dukkan Umar ɗana iyakan yin shi, kuma ɗan adam ne shi, ba Allah musur ba ne da ya san komi. Dole yana da buƙatar a taimake shi da addu'o'i. Su kuma yan adawa su aje duk adawa su, in dai matsalar tsaro ce, to su zo mu tare da su a gano hanyar da za a samu lahiya. In an samu lahiya, in aka zo ga wajen siyasa, to duk abin da za su hidi mun yadda su hidi, ko muna da ansoshin da za mu ba da. Amma dai mu yanzu hankalin mu ya koma yadda Malam Dikko Umar zai samu sauƙi, zai ba za mu roki ilhama ta yadda Allah zai bashi dama na ya sauƙi wannan nauyi da Allah ya bashi. Abin da ka yi wannan magana tana da muhimmanci cikin al'amuran da ake. In Allah ya saurara nan da sati 2, mu dama muna hidi, tunda mu dama yan ballota ne masu gajeren me ake cewa, ka san ni da yake ba kauye ne aka ce dan ballota, dan ballota shi gajeren rai ke gare. Amma bai hana tunda Malam Dikko Umar ɗana nan mu ga gaskiya da abin da muke sani. Gaskiya ne, tunda da na cewa ba zan magana kan siyasa ba, amma inda ka iske ni wajen ta duk zan ma tracing na abubuwa.
Muna da 'yan matsaloli a cikin maganganun na ce adalci na ɗan adam. Muna da 'yan matsaloli cikin gwamnati na irin wannan taimakeke ne, inda ana yin ta ma wasu rigingimun da ba su taso ba. Amma dai ya zuwa yanzu jam'iyyar APC ta jihar Katsina da kuma shi mai girma gwamna, ko jiya ya zama da 'yan majalisar tarayya, ban san in ari bakin shi in ci mai albasa, amma maganganun da mai girma gwamna ya hidi masa za ku ji su kuma za ku gani. Ya dawo Kaduna ya zama da 'yan majalisar jiha, maganganun da ya gaya masu za ku ji su kuma za ku ga aiki. Yau in ya iso nan, in Allah ya sa ya iso da wuri, zai kira kwamishinoni kuma a yi masu wannan labarin, saboda mutane na cikin matsatsi kuma ana da labari tunda list ke gare shi yanzu na mutanen da ke taimakekeniya da waɗanda ba su. So ban san in shiga gaban labarin, amma a saurara daga dawo shi daga nan kwana 7 ka gaya jihar za ta yi. Kuma wanda duk ya ga ba zai iya wani taimakekeniya ba, tunda siyasa nan dai ba ta yi da taimakekeniya, na tabbata za ga sunayen su irin waje road ɗin nan da yadda Allah. Amma matakan da mai girma gwamna ya dawo da su suna ciki, kuma na baka labari irin abubuwan da ya taho da su daga Abuja, ya yi taro a Kaduna. Wannan ba zan sa baki, amma tunda ina cikin jam'iyya ina iya magana lokacin da ya kamata. Amma yau in ya shigo nan, ka saurara ka ga suwa suwa ne za a kira, ya menene, kuma ya samo list ɗin shi da database ɗin shi na dukkan abin da kowane a mazaɓa ta yake. Bai yiwa jihar Katsina a mukamai a gwamnatin tarayya kusan mutum 57 ke gare mu a mukamai. Babu jiha da ke da minista, ina tsammanin guda biyu zuwa uku in ban da jihar Katsina. A jihar Katsina akwai mai girma Ɗan Giwa, minista ne cikakke. Akwai Hannatu Musa Musa, minista ce. Akwai Hadiza Bala Usman, ita ma mukamin ta kusa da minista ne. Akwai su Muhammad Abu Ibrahim, mukaman su kusa da ministocin suke, dan bambancin da ministocin babu. In mukami 57, akwai shi mai girma Alhaji Ibrahim Masari, shi mun gamsu da yadda yake, tunda duk mukaman nan ƙarƙashin ofis ɗinsa aka samu. Bai yiwuwa ba shi ka samu ma mutane ayyuka a ofisoshin zo su yi, a ce kuma Ibrahim Masari yanzu ya zo ya yi da kanshi. Amma ko shi in ka je kawar irin taimakekeniya da yake da masallatai da aka gina da empowerment na mutane, wallahi mutane sun gamsu da yadda Ibrahim Masari ke ta yadda wannan damar da ya samu. To akwai irin waɗannan, amma kuma akwai irin akasin irin yadda Alhaji Sirajo kai magana, kuma muna nan muna ƙoƙari. Dama mun taɓa hidi a wani taro cewa akwai wasu kwamishinonin da sauransu da ke magana su da an je wurin su ce su ba bokon sai kawo su. Duk za mu zo mu kira ku, za mu yi sharhi, amma sai mai girma gwamna ya iso, matakan da ya zo da su kaga ya ɗauka. In ba a gyara ba, a to ai mu ta zo daidai wurin za mu yi gwaro gwaro, wane kaza, wane kaza. Kuma na ce ma duk ya samo database na kowane kwamishina da wani ma'aikaci da aka ba da. In bai yi shi zai fara da 'yan majalisar tarayya da sanatoci, ya zo ya yi na majalisar jiha da wannan, ya zo kuma yau da ya shigo, ina tsammanin ka saurara, za ka ga ana ta kiran ku, kuma za ka ji labarin bayan hili na wannan abubuwan. Kuma na tabbata idan wannan taimakekeniya ta shiga duk kowace karamar hukuma, da yadda Allah sauƙi har na tsaron masu ya samu sauƙi insha Allah.